Daman kamar yanayi wadda muka fita a cikin na damina yana zuwa da nasa miskiloli, wato kamar abin da muke kira low level wind shear, wato wata iska ce wadda ƙasa-ƙasa take daga kan doron ƙasa zuwa kamar tsawon ƙafa 1,500 zuwa ƙafa 2,000, kuma iska ce mai ƙarfin gaske, kuma tana canja alƙibla duk a cikin dakikoki. Saboda haka duk jirgi da shiga cikin wannan yana cikin haɗari. To kuma yanzu ana dawowa cikin hunturu, shi ma ga sha'anin rashin ganin nesa, shi ma na kawo wannan abu. Kuma shi ma training yana cikin abu mai mahimmanci, cewa kowane matukin jirgin sama kowane wata 6 ya training, a tabbatar ba tashi sa'a ne sauka sa'a ba, a'a, ya tashi ne ya sauka saboda ya san abin da yake yi kuma yana da gwanintar ya wannan abu.
Kyaftin, a ƙasashe da suka ci gaba akwai matakai da ake ɗauka domin fuskantar irin waɗannan al'amura da kai bayani. Shin Najeriya ba ta da ƙarfin samar da irin waɗannan matakai?
Wallahi akwai ƙarfin da za a iya sayan duka wannan na'urorin. A dai sha'aninmu ne kawai na ƙasarmu sai gyaran Allah. Amma akwai dukiyar da a ƙasar nan za a sayi duk abin da ake so a saya na samun lumana da aminci a cikin tafiya na zirga-zirgar jiragen sama.
A shekarun baya ba a cika fuskantar irin wannan al'amari a Najeriya ba. Shin me yasa sai a baya-bayan nan aka fara samun irin wannan haɗira? Shin jiragen saman ne suka gaji?
Gajiya kam shi jirgi baya gajiya in dai ana masa sabis akai-akai, in za a masa maintenance. Kowane jirgi na da littafi, in za a yi shi akan ka'ida jirgi sai shekara 30 yana aikin shi. Bambancin da baya, yanzu jiragen sun yi yawa a ƙasar, an samu ƙarin jirage, misali ma ƙananan jirage masu ɗaukan na da ake ce musu shata, suna ɗaukan mutum 10 zuwa mutum 15, yanzu an same su da yawa a ƙasar nan. Kuma su yadda suke ayyukansu ba daidai ne da yadda airline, wato kamfanin zirga-zirgen sama na yau da kullum, a ce Nigerian Airways a da, a ce su Kabo, a ce su Air Peace da sauransu, su sabis ɗinsu daban ne. Ka'idar su ba ta da matsi kamar ka'idar jirgi mai ɗaukar mutum 100 da mai ɗaukar mutum 150 sama. Kuma in ka lura za ga mafi yawan ɗan abubuwan da ake samu ɗin ƙananan jiragen ne.
Kyaftin, tattalin arzikin ƙasa na tafiya kafaɗa da kafaɗa da zirga-zirgar jiragen sama. Shin wani tasiri irin wannan haɗurra ka iya yi kan tattalin arzikin Najeriya, musamman ga masu saka hannun jari a ƙasar idan ba sa samun damar yin tafiye-tafiye da masu kansa 'yan kasuwa?
Wato tsaka mai wuya ne kamar ai da ka faɗa. Dole a samu zirga-zirgen sama domin mutane su zo su ji sauƙin zuwa daga nan zuwa nan, daga can zuwa can a cikin ƙasar nan.
Waɗansu shawarwari za a bayar muddin ana so a inganta wannan fanni na zirga-zirgar jiragen sama a Najeriya da kuma kaucewa masu tafiye-tafiye haɗira?
A yanzu dole a matsa wa su masu kamfanin jiragen, ko mun tsadar canjin kuɗi na dala, a tabbatar duk jirgin da ake amfani da shi a ƙasar nan ana masa wannan sabis a lokacin da ya kamata. Kamata hukumar kula da zirga-zirgar sama ta ƙasa, wato NCAA, ta dage sosai a ci gaba da bin sawun su wayannan pilots da kamfanoni da suke da wannan ƙananan jirage, a lalle suna training ɗin matuƙa jiragen su kuma suna bin ƙa'idojin maintenance a kan lokaci.